Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa. Shugaba Muhammadu Buhari ya amince da ɗage ƙidayar jama'a da gidaje da aka yi niyyar gudanarwa daga 3 zuwa 7 ga watan Mayun bana. Rundunar 'yan sandan Kano ta kama wata mota ɗauke da bindigogi ƙirar AK-47 da ake ƙoƙarin fasa ƙaurinsu zuwa cikin jihar nan. Kotun tafi da gidanka ƙarƙashin kwamitin aikin tsaftar muhalli na jihar Kano ta ci tarar gidan man Azman da ke unguwar Bacirawa ₦100,000 sakamakon samun su da laifin aiki lokacin tsaftar muhallin ƙarshen wannan wata. A ƙetare, Iran ta sanar da cewa za ta sake buɗe ofishin jakadancinta da ke Saudiya nan da 'yan kwanaki, inda ita ma Saudiyan za ta yi hakan nan kusa. To masu sauraro, Assalamu alaikum. Ammar Wakili Shanono da zai karanto labaran na wannan lokaci. Kuna da sauraron mu a shafukanmu na Facebook da kuma YouTube a SNN Hausa, har ma da TikTok. Shugaba Muhammadu Buhari ya amince da ɗage ƙidayar jama'a da gidaje da aka yi niyyar gudanarwa daga ranar 3 zuwa 7 ga watan Mayun bana. Da take sanar da haka Asabar ɗin nan, ma'aikatar labarai da al'adu ta tarayya ta ce sabuwar gwamnatin da za ta gaji mulki za ta sanar da sabon jadawali da ranakun gudanar da ƙidayar. Jiya Juma'a, shugaban hukumar ƙidayar Nasir Isa Kwara ya kai wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ziyara, inda ya bashi bayanai game da halin da ake ciki na batun shirye-shiryen ƙidayar. Sai dai a sanarwar da gwamnatin tarayya ta fitar, bata bayar da wata kwakwarar hujja ba kan dalilan da yasa aka ɗage ƙidayar. Illa dai kwanakin baya an yi ta raɗe-raɗin cewa akwai yiwuwar a ɗage ta saboda wasu shirye-shirye da ba a kammala ba. Rundunar 'yan sandan Kano ta kama wata mota ƙirar Hiace ɗauke da bindigogi AK-47 guda huɗu da ake ƙoƙarin yin fasakorinsu zuwa nan cikin birnin Kano. A Juma'ar nan ne dai 'yan sanda da ke sintiri a kwanar Garko da ke kan hanyar zuwa Bauchi zuwa Kano suka gano bindigogi a cikin wata bas ƙirar Hiace. Masu motar na hango 'yan sanda, sai motar ta fara ƙoƙarin juyawa, inda ɗaya daga cikin mutanen motar ya fito ya jefar da ƙunshin wani abu a cikin buhu, suka ja motar suka tsere. Daga baya da 'yan sanda suka duba, sai suka gano bindigogi ƙirar AK-47 guda huɗu a ciki. Da yake sanar da hakan, kakakin 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya ce rundunarsu tana ci gaba da bincike domin kamo mutanen da suka tsere. Kotun tafi da gidanka ƙarƙashin kwamitin aikin tsaftar muhalli na jihar Kano ta ci tarar gidan man Azman da ke unguwar Bacirawa ₦100,000 sakamakon samun su da laifin aiki lokacin tsaftar muhallin ƙarshen wannan wata. Kwamishinan ma'aikatar muhalli na jiha Dr. Kabiru Ibrahim Getso shi ne bayan hakan jim kaɗan bayan kammala aikin tsaftar muhalli. Ya ƙara da cewa ma'aikatar na bayar da sanarwa a kowace Juma'ar ƙarshen wata game da tsaftar muhalli na kowa da kowa ranar Asabar. Dr. Getso ya kuma tabbatar da cewa yanzu haka gwamnati na bakin ƙoƙari wajen ganin ta tsaftace jihar nan a kodayaushe, tare da gargaɗin cewa da zarar gidan man Azman ya gaza biyan tare da kotu ta sanya masu, za a rufe shi baki ɗaya. Kazalika, kwamishinan muhallin ya kuma sake tabbatar da cewa kotun tafi da gidanka ta rufe wani gidan bulo mai suna BZ da ke Ring Road saboda saba dokar aikin tsaftar muhalli a yau Asabar. To a ƙetare, Iran ta sanar da cewa za ta sake buɗe ofishin jakadancinta da ke Saudiya nan da 'yan kwanaki, inda ita ma Saudiyan za ta yi hakan nan kusa. Ƙasashen biyu waɗanda suka yanke alaƙa da juna a shekarar 2016 sun amince da dawo da hulɗar tsakaninsu ne a watan Maris. Hakan ya biyo bayan aiwatar da hukuncin kisa da Saudiya ta yi kan wani babban malamin Shi'a, lamarin da ya kai ga farwa ofishin jakadancin Saudiya a Tehran. To ina ga iyakatar labaran kenan na wannan lokaci. A madadin dukkanin 'yan uwa abokanan aiki, Afiyatu Haruna Ado ita ta tashi labaran, Amar Wakili Shanono da na karanto nake cewa ku tarbe mu a gobe domin karɓar wasu labaran.